مباركة يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkamu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Surajo Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing ta ne muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zai zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkanmu da wannan lokaci na ranar Alhamis, wata ta daidai da 25 kenan ga watan ainihin 25, wato ga watan Rabi'u Sani, hijira shugaba sallallahu alaihi wasallama a 1445, daidai da 9 wato ga watan 11, miladiya haihuwa Nabi Isa 2023. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar inda muke lafiya. Allah ya sa mu dace. A ci gaba da karatun da muke ɗorawa a wannan makaranta tamu mai albarka, kamar inda muka saba duk ranar Alhamis, in dai Allah ya yi da ranmu da lafiyar mu, to insha Allah muna ɗora karatu wanda zai zama ya zama wato ainihin ya gabatar kenan insha Allah ta'ala. To a yau ma ba tare da ɓata lokaci ba, yau ma za mu ci gaba da akan inda muka tsaya insha Allah. A baya mun yi karatuttuka kuma alhamdulillahi mutane suna bibiya kuma suna fahimtar abin da muke faɗa. To insha Allah za mu ci gaba yau ma domin a ƙara inda muka tsaya. Yau za mu kawo hukunce-hukunce insha Allahu a cikin wannan karatu namu da izinin Allah. Za mu fara akan karatu kamar akan bincike akan kamar ɓarawo, sata. Sata aka yi maka, an yi ma sata ko an miki sata, shin kayan zai dawo ko ba zai dawo ba? To misali kamar ga allunan guda biyu ba su canza ba, allon mutuwa da allon rayuwa. Ko mu ɗauka kamar wannan ne allon rayuwa kenan. Allon rayuwa shine ya kama kama haka a 2, 3, a 7, 8, 9, 13, 14, 15, 19, 20, 21, a 25, 26, 27. Wannan shine allon rayuwa. Yau kun ga na sa rubutun a haka, to duk ɗaya ne. Lambobin kawai ake so su shiga, duk ɗaya ne. Duk inda ka sa su, ba sai ka sa su a jejjere ba. Ko anan ka kwakwaɓa su kawai duk dai, kawai so ake dai lambobin su shiga nan, wa'annan lambobin. Yawa, shi kuma allon mutuwa shine ya kama daga lamba 4, 5, 6, yawa, sai 10, sai 11, sai 12, a ainihin sai 16, sai 17, sai 18, yawa, sai a ainihin sai 23, 24, 25, 28, 29, 30. Wa'annan su ne allunan mu kamar inda kowa ya sani, ba canzawa suka yi ba. Suna nan kamar inda su kowa ya sani, ba canzawa suka yi ba. Allon rayuwa ne wannan, wannan kuma allon mutuwa. Lambobin allon rayuwa ne wa'annan, wannan kuma lambobin allon mutuwa. To idan aka yi sata, ana so a gane ɓarawon nan kayan zai dawo ko ba zai dawo ba, abinda ake samun matsala kenan. Idan zai dawo za ka gane, in ba zai dawo ma za ka gane, domin ka huta da wahala kenan insha Allah. To in aka zo wato ainihin za a sa, da farko ana buƙatar sunan wannan aka yi wa sata. Sunan wannan aka yi wa sata ana buƙata. Misali, an yi wa mace sata, kamar mu ɗauki Amina ko kuma Zainab, duk ɗaya ne. A ɗauki misali kamar Zainab, haka ake rubuta Zainab. Adadin Zainab yana da 69.
Ita aka yi wa sata. Bayan suna ana so a sami a ainihin sunan abin da aka ɗauka. Bayan sunan mutum sai a sa sunan abin da aka ɗauka. To Zainab ce tana gida an yi mata satar akuya, ma'ana an zo an yi satar akuya. To abin da aka ɗauka shi za a sa a na biyu, za a sa akuya, akuya. Haka ake rubuta akuya. Adadin akuya nawa ne? A zai baka 32 adadin akuya. Abu na uku abin da ake sawa sai a zo a sa ranar da aka yi wannan sata. Ranar da aka yi sata kowace rana ce a ko kuma ranar da aka nemi kayan ba a gan shi ba, sai a ɗauka sai a sa. Misali an yi satan nan ranar Lahadi, ko da rana ɗaya ne, domin zai iya yiwa a yau a yi sata kuma a yau a yi binciken. To wace rana aka yi sata sai a sa, misali kamar Lahadi. Lahadi haka ake rubuta Lahadi, adadinta 13. Wace rana kuma za a yi binciken? Idan Lahadin ne again sai a kuma sata. Misali a ce Lahadin aka yi sata kuma Lahadin za a yi binciken. Ko ma ba ranar ba ne ba, ko da an yi sati ne in ba a kayan ba, to mu ɗauki an yi sata Lahadi kuma an yi bincike ranar Lahadi. An samu abubuwa guda huɗu kenan. Sai a zo a ƙara tushiya 20 da ake ƙarawa, za a ƙara 20, sai a sa kwanan wata. Mu ɗauki kwanan wata na Arabic yau 27. Abubuwa guda shida ake buƙata. Sunan wannan aka ɗauke wa kaya, sunan abin da aka ɗauka, a wato ranar da aka yi sata, ranar da za a yi bincike, a ƙara tushiya da kwanan watan sama. Abu guda shida ake buƙata. A nan ko me aka ɗauka, a nan za a rubuta sunansa. Idan akuya aka ɗauka, a nan za a rubuta. Idan kuɗi aka rubuta, za a ɗauka, za a rubuta kuɗi, a rubuta adadin. Idan mota aka ɗauka, za a rubuta mota, a rubuta adadin. Duk abin da aka ɗauka za a sa sunansa a nan. Nan mun yi misali ne. To in muka tattara adadin zai ba mu nawa a ainihin wato idan muka tara, mu ɗauki 69, mu tara da 32, mu tara da 13, mu tara da wata 13, mu tara da 20, mu tara da 27, zai ba mu adadi 144. 144 shine nan adadinmu da muke nema. To wannan adadi me za a cire? Haka ana cire 30 30 ne nan. A nan in ka cire 90 zai baka saura 10, sai ka ajiye ta 10. A nan in ka cire 60 shi ma zai baka 10, 10 ga 10 zai baka 20. 20 ka haɗa ta da huɗu, to ragowar zai baka nawa? 20 ne da huɗu. To adadinmu shine 24. Sai mu ce to Zainab da aka sace miki akuya ranar Lahadi, to akuya ki za ta dawo ko ba ta dawo? Sai mu duba a nan ina 24 take. Sai mu lalubi 24, sai mu ganta a gidan allon mutuwa. Nan allon mutuwa ne, sai mu ce to gaskiya Zainab wannan akuya sai dai a haƙura. An sace ta, wato an sace ta ba za ta dawo ba, a haƙura. Sai dai addu'a Allah ya kawo miki wata kenan. Ko me aka ɗauka, ko sarƙa, ko ɗan kunne, ko me aka ɗauka za a rubuta sunansa ne. To in Allah da idan da mun ga ya faɗa cikin allon rayuwa, to insha Allah za mu ce da izinin Allah in an dage da addu'a za a ga wannan akuya da izinin Allah. Wannan kenan, haka ake ko akan menene sata haka ake yi. To misali kuma na biyu za mu ɗauka kamar a wannan hukuncin kenan. Sannan za mu je akan hukunci gabaki ɗaya shi kuma. Shi kuma hukunci gabaki ɗaya, ya ake hukunci gabaki ɗaya? Hukunce hukunce gabaki ɗaya ya ake yi? A kamar mutum ne yake neman bashi, mutum ne yake neman bashi na kuɗi a wajen wani, ko kake nema wani ya sa maka hannu a takarda, shin zai sa koko ba zai sa ba? Bashin kuɗin nan za ka samu a wajen wani koko ba zai baka ba? A wato kyautar kuɗin nan, domin bashi daban, bashi za ka biya kenan, kyauta kuma kyauta kake so. To wannan kyautar kuɗin nan za ka samu koko ba zai baka ba? Haka wata buƙata ce a wajen wane, aiki ne za a ɗauke ka aikin koko ba za a ɗauke ka aiki ba?
Kake so ka gane tun kana gida kan ma ka ci wata wahala. Kuma kamar yadda ga muku, wannan binciken so ɗaya ake yi. Duk ranar da kai, da izinin Allah, in Allah ya da wannan hukuncin shi zai tabbata. Ko ka sake yin wani, in Allah da na farko shine nan zai tabbata, saboda an yi hukuncin nan ba ɗaya ba biyu ba, Allah ne ya san adadin da aka yi, kuma an samu biyan buƙata da izinin Allah. To shi kuma me ake so? Da farko, idan buƙata ce, ana so a samu sunan mai buƙata. Sunan mai buƙata, misali, a kamar bashin kuɗi, bara mu ɗauki kamar bashin kuɗi Habibu, bara mu ɗauki Habibu. Habibu adadinsa nawa? 22 ne. Sannan sai yana neman kuɗi, bashin kuɗi, sai mu rubuta bashin kuɗi. Bashin kuɗi, bashin kuɗi nawa ne adadin? 300, nan ga 50, ga 9, ga 10, ga 20, ga 2, zai baka 300. Yawa, zai baka 392. Bashin kuɗi zai baka 392. Sannan sai abu na uku da ake rubutawa shine wato ainihin ranar da kai binciken. Ita ma mu ɗauki kamar Juma'a, ko kuma mu ɗauki Lahadi, ta fi sauƙin a hukunci. Lahadi 13. Yawa, ka sa sunanka, ka sa abin da kake nema, sannan ranar bincike, sannan sunan wancan da ake so a yi binciken, wato sunan da ake so ya ba da abin shine Adamu. Misali, Adamu yana da 45, ake so a nemi rancen kuɗi a wajen Adamu. Adamu yana da 45, sannan sai a ƙara 20 tushiya, kwanan watan sama, misali 27. To wannan shi ma haka ake yi. Ko akan menene, in dai magana ce akan buƙata ta duk gabaki ɗaya, akan wani ake neman ta, wani ake so ya yi bukatan nan, shin bukatan nan zai yi koko ba zai ba? Kamar yadda muka faɗa, Habibu shi ne yake neman bashin kuɗi. Bashin kuɗi ake nema a wajen Adamu. Abu uku ake rubutawa, abubuwa ne guda shida. Farko sunanka, sunan abin da sunan buƙata, sannan wanda za a karɓi buƙatar a wajensa, sannan ranar da aka yi binciken, sannan ana ƙara 20, sannan kuma kwanan watan sama. To shi ma haka ake yi. Nan da ba a ce bashin kuɗi ake nema ba, misali kamar a kaga wannan bashi ne za ka biya. Idan kuma kyautar kuɗi ne fa, nan ma sai ka rubuta kyautar kuɗi. Kyautar kuɗi, sai ka tara adadin kyautar kuɗi. Idan sa hannu kake so wane ya sa ma hannu, sai a rubuta a nan wajen sa hannu, sai a tara adadin a nan kenan. Idan wani abu ake nema, ko ma menene ake nema na biyan buƙata a wajen wane, sai a rubuta, a sa buƙatar sunanta a nan kenan, ko ma menene. Kuma a tabbata a nan ake samun matsala. In baka sanya ake tara abu ba, sai ka tambaya, ka ce da Allah ya ake rubuta kaza. Ka tambayi wanda kake ganin hisa. Amfanin lambobi kenan da muke sawa, in mutum bai gane ba sai ya tambaye mu akan abin da muka faɗa. To ka gama abin da kake nema, me kake nema kuma? Sai ka zo a wato ainihin sai ka tara adadin. Misali, za mu tara adadin 22 a tara da 392, ga 13, ga 45, ga 20, ga 27, ya ba mu 519, 519. To a nan in za ka cire 30 30, ya za ka yi? Da farko nan duk a cikin 100 kana da 10, duk a cikin 100 ka ga ragowa ka ya rage nawa ne? 50 ne ya ragu. To a cikin 50 ɗin nan, a nan za ka kuma cire 30, ka ga ragowa ka ya rage 20. A nan 20 ce ya ragu a nan. A nan bai kai 30 ba, za ka sa 19, ka ƙara wato ainihin 10, wato a 20 ga 10 zai baka 30.
30 ga 9 zai baka 39 kenan. Da haka adadin ka 39 ne. 39 sai ka sake cire wato 30, zai baka saura 9. To sai ka duba gani, shin rancen kuɗinka, bashin kuɗinka da kake so ka je wajen wani ya baka, shin zai baka ko ba zai baka ba? Sai ka duba ina lamba 9 take anan. Sai mu duba mu gani, lamba 9 tana cikin wato alar rayuwa. Lamba 9 tana cikin alar rayuwa. Sai mu ce to Habibu, kai da kake neman bashin a wajen Adamu, in Allah ya yarda bashin ka zai baka. In ka je da izinin Allah, ko bai baka a lokacin ba, zai sa maka rana da zai ce gobe ko rana ita yau ka zo ka karɓa, kuma insha Allahu a ainihin ba za a samu matsala ba da izinin Allah. Wannan kenan akan koma menene haka yake. Da a ce mun ya faɗa nan, to sai mu ce gaskiya kan ma ka je kuma ka gwada gani. Idan ka je din ba za ka samu ba, saboda ka riga ka yi bincike amma baka yadda ba, sai lallai ka gwada da kanka. To in ka je din ba za ka samu ba, amma tunda hakan ya zo, da izinin Allah za ka samu abin da kake buƙata. Ko menene, idan sa hannu na takarda ne, in ka ga ya faɗa nan a rayuwa, za ka samu abin. Idan kuɗi ne za ka samu, idan bashi ne za ka samu, in ma menene, in kuma ya faɗa nan to yana nuna abin ba zai yi ba kenan da izinin Allah. Sannan sai mu je hukunci na ƙarshe a cikin wannan layin da za mu yi yau ɗin nan. Shi ne hukunci na ƙarshe, wanda kuma daga yau za mu koma wani ɓangaren na daga cikin wato ainihin ranakun da yake magana akan wato na biyan buƙata kenan, wato ranakun da za a yi kamar aure kenan. Zai mu je hukunci na ƙarshe, shine kamar hukuncin aure. Shi kuma aure shi ma hukuncinsa daban yake. Ya ake gane bayan ka gama bincikenka na aure ga baki ɗaya karanta kaf, ka gama gane yarinya tana son ka koko ba ta son ka, auren nan yana da kyau koko bai da kyau, iyayen yarinya komai da komai ka gama gani kawai yana da kyau ko bai da kyau, ka gama gane. To a nan ne kamar an zo iya wuya, an kusa zuwa inda ake so ɗin nan ne kankat kenan. To abin zai yiwu ko ba zai yiwu ba? A ɓangaren karatun hisabi yana wahalar da mutane irin wannan hukuncin. Shin auren zai yiwu ko auren ba zai yiwu ba a haƙura? Gahi kuna soyayya, kuna samun kwanciyar hankali, kuna samun zaman lafiya, to auren zai yiwu ko ba zai yiwu ba? In zai yiwu shikenan. Wani lokacin za ga ana samun rigima a ɓangaren aure, wani sai tunanin yawan wannan rigimar ta sa abin ba zai yi ba. To in dai komai rigimar da ake, in dai kai wani hukuncin da izinin Allah, in dai zai yiwu, ka ga yana maka zai yiwu, to da izinin Allah ai auren, a wato ka ci gaba da tafiya. In kuma ka ga ga matsala ana samu, sannan ya fada gidan matsala, to gaskiya abin a haƙura ba zai yi ba. Shi ma bara mu gwada hukunci da Habibun nan. Habibu 22, wato 22, a 22 Habibu, a shi ne yake neman aure. Shi ma ana so a sami ga sunansa, shi kuma ana so a samu hadda sunan mahaifiyarsa. Shi a ɓangaren aure ana sa suna ne da sunan mahaifiya. Sunan mahaifiya Habibu Hauwa. Hauwa adadinta 15 ne. Sannan a abu na uku ana sa sunan waliyin yarinyar, waliyinta idan namiji ne kenan kai kake nema a wajen kake so gane abin zai yiwu da kai, waliyin yarinyar za a sa sunanta, za a sa sunan. Idan babanta ne waliyin, kake ganin kamar waliyinta shine baba, kamar a gida za a ce ai wane ne yake aurar da yaran gidan nan. To idan karsa waye waliyinta a ciki, sa sunan mahaifinta. To misali sunan mahaifinta ya zama Awwalu, Awwalu 37 sunan mahaifinta. Sannan abu na gaba a sai ka sa ainihin wato ranar bincike, wato ranar bincike a sai mu ɗauki ranar bincike kamar Lahadi, Lahadi 13. Sannan sai a ƙara tushiya shi ma 20, a ƙara kwanan wata 27, shi ma haka ake tarawa. Habibu ne yake neman aure, auren nan zai yi ko ba zai yi ba? Idan mace ce kuma take so ta gane auren nan zai yi da saurayinta ko ba zai yi ba, a nan sai ta sa sunanta, nan sunan mahaifiyarta, nan sunan waliyin wancan ko kuma sunan babansa. Ga ranar bincike, ga 20 tushiya da ake karawa, ga kuma kwanan wata 27. Wannan kowane kwanan wata a lissafa kwanan watan Hausa, wato kwanan watan sama kenan, da shi ake lissafi. Misali mun yi lissafi ne da 27, shi yana iya canzawa, amma wannan 20 din ita ce ba ta canzawa, haka yake. To an samu abubuwa guda shida shi ma. To ya za a yi? Sai ka zo ka tara adadin shi ma duka, a ka tara adadin. A Habibu ne yake neman aure, Habibu ne yake neman aure. To Malam Habibu, a ga 22, ga 15, ga 37, ga 13, ga 20, ga 27. Ya baka 130, wato da huɗu, 134. Wannan 134 shi ma sai ka zo ka cire 30 30. Ya za ka yi? A duk 100 ka cire 10 ne yake raguwa. Saura nan saura 10. Nan fa 30, kaga nan ba ita ma. To nawa ne adadinka? Zai baka 14 ne adadinka. To Malam Habibu da kake neman aure, sai mu duba mu gani ina 14 take nan. Sai mu ga gata nan ta faɗa allon rayuwa. Sai mu ce to insha Allahu, in Allah ya yarda, ko maza 100 ka je ka tarar a wajen yarinyar nan, in Allah ya yarda sai auren nan ya yiwu da kai, da izinin Allah sai ka aure yarinyar nan. In Allah ya yarda ya faɗa gidan allon rayuwa, insha Allah kuma ka bibiya za ka ga auren zai yiwu. Wannan shine ke magana akan aure zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Wannan shine kankat a ɓangaren karatun hisabi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, ba kowa ba ne zai gaya maka ma inda ake wannan hukuncin. Ba kowane malami ba ne ma zai tsaya ya gaya maka inda ake wannan hukuncin. Wannan shine hukunci kankat kenan, kankat kenan a ɓangaren hisabi, ɓangaren yiwuwar aure zai yi ko ba zai yi ba. Kuma mafi yawanci in Allah da idan ka buga, duk abin da ya nuna maka yana tabbata cikin yadda Allah, in Allah yadda. To kaga sai mu ce a Malam Habibu, aurenka zai iya yiwa. Amma da ya faɗa nan, sai mu ce to gaskiya auren nan ba zai yi ba, a haƙura, a haƙura, a haƙura, auren nan kawai a haƙura, komai kyansa kawai a haƙura, ba zai yi ba. Domin kyan aure daban, sannan yiwuwarsa ma daban. Zai iya yiwuwa yana da kyau, amma kuma ba zai yiwu ba. Zai iya yiwuwa kuma ba zai yiwu ba auren, amma kuma ka ga yana da kyau. Misali kuna tafiya aure ne, ga yanan auren gidan kaza, ga za a samu jin daɗi da komai da komai da komai da komai. To a nan matsalar take. In ka zo ka gwada nan ka ga ba zai yiwu ba, to kawai in ma ka ci gaba ma kai kake ba kanka wahala. Sannan a idan kuma zai iya yiwuwa ka ga kuna faɗa, ba a samun jituwa, babanta baya so ko wani baya so, kaza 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 kaza. Nan ma in ka zo ka ga zai yiwu, insha Allahu za ka samu abin da kake buƙata. To haka ake wannan hukunci cikin ƙudurar Allah na ɓangaren abin da ya shafi wato ainihin hukuncin aure. Da karatunmu na gaba insha Allahu za mu kawo muku kuma, to tunda ka yi bincike tsakanin burjinka da burjinta, ko kuma tsakanin sharika aurenka da sharika aurenta, ka binkita ka ga abin ya yi daidai da daidai, sannan kuma ka tabbata auren zai yiwu. Abu biyu kenan aka samu, ka binkita yaya sharikar taku za ta kasance, saɓani da za a samu ko menene, duk ka iya ka gani. Sannan kuma nan ma ka zo ka tabbata, in Allah da ka tabbata abin zai yiwu, to ya za a yi kuma ka gane cewa wace rana ya kamata kuma a ce za a yi auren? Domin ita ma a nan matsala take, ba nan ba, ba cinya ba ƙafa baya, ranar da za a ɗaura auren shi ma yana da wannan. Domin iya kyan aure, duk kyan aure, komai kyansa, kowace irin rana ce, in ya haɗu da ranar da ba a son a ɗaura aure aka ɗaura a wani rana cikin rahin sani, to gaskiya komai zai iya faruwa. Yasa za a ga mutum an mai bincike na aure, an ce auren gidan kaza mai kyau ne, kaza kaza, shi kuma ya haɗa ya ga nashi haka yake, amma kuma ya ga yana samun matsala. To in dai kaga aurenka akwai matsala, ka tabbata aurenka akwai matsala, kuma gashi auren mai kyau ne, sharika taku ta haɗu, kuma amma kaga akwai matsala, to ka tuntuɓi ranar da aka ɗaura auren, a nan matsalar za a same ta in Allah da. Domin ba ta inda za a yi a ce aure mai kyau ne kuma a ɗaura shi a lokacin da ya dace kuma a zo a samu wata matsala, sai dai abin da ba a rasa ba, amma 99 za a samu wannan abu mai kyau ne. Haka aka san haka. Sannan komai rahin kyan aure, komai rahin kyansa, komai na hisancinsa, in dai Allah ya ce maka aka samu rana mai kyau irin wannan ranakun, to insha Allah nan ma za a ga canjin abin. Idan wahala 100% ce za a ci, to insha Allah 80 za a ga wahalar ta yi sauƙi da izinin Allah. A ci gaba da biyan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.